النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Bayan haka, jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai taken Zauren Wisal, a karo na biyar kenan da muke tattaunawa akan matsalar maulidi a daidai wannan wata na Rabiul Awwal da muke cikinsa. A zagayen da suka gabata mun yi shimfiɗa wadda ta yi mana bayanai akan ainihin bukukuwa da ibadoji waɗanda ake yin su a kowace shekara. Sannan muka gangaro da kuma bayanai waɗanda suka taɓo mana irin bidi'o'i da mutane suka ƙirƙiro, waɗanda suke ƙoƙarin kwaikwayantar abin da addinin Musulunci ya shar'anta na shekara-shekara, wanda muka ambata a cikin su cewa akwai bikin maulidi wanda ake yin sa a wannan wata na Rabiul Awwal. Bayanai sun gabata akan matsayin wannan ibada da kuma ainihin magana akan tarihin da ake yin ta, da wace rana kuma ake yin ta a cikin wannan wata, da kuma shin ya inganta cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an haife shi a wannan tarihin da mutane suke ƙoƙarin yin maulidi a cikinsa. Kamar yadda muka gabatar da bayanai akan menene kowace alama ce shari'a Musulunci ta shar'anta mana wadda take nuna mana cewa wannan ita ce hanya da ake nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A yau insha Allah ta'ala, bayan duk bayanan da suka gabata, bayan mutanen da suka saurare mu sun ji duk abin da malaman da suka gabatar na bayani akan hanyar da ake nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wadda ta inganta a Qur'ani da sunnar ma'aiki da kuma rayuwa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran magabata. A yau za mu sake gangarwa don mu ƙara tattaunawa akan wai shin to yaushe aka fara wannan bid'a ta maulidi, inda ya tabbata cewa ba a yi ta ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a yi ta ba a zamanin sahabbai da tabi'ai da sauran manya-manyan malamai na Musulunci, tun daga a'immatul arba'a, limamai guda huɗu, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, zuwa sauran manyan malaman hadisi su Bukhari, Muslim da sauran malamai da muke ɗaukan ilimin shari'a daga littafansu. Duk waɗannan mutane ba san da maulidi ba. Babu wani babi da muka samu a cikin littafan hadisi ko a littafan fiqihu wanda yake bayani akan ya ake maulidi ko akan me hukunci maulidi. To wannan abin mamaki ne yanda maulidi ya shahara, yanda mutane suka riƙe shi hannu biyu a garuruwanmu na Najeriya da sauran ƙasashe, amma a ce duk waɗannan littafai na addinin Musulunci ba su ambato shi ba. To shi yasa muga cewa ya kamata mu tattauna wata musamman don mu ji wai shin a wani lokaci aka fara ita wannan bid'a ta maulidi, kuma su wane ne suka kirkiro wannan ainihin matsala. A tare da ni a zauren kamar kullum muna tare da Malam Magaji Zarewa, wanda muka gayyato shi domin mu ji ta bakinsa a wannan shiri, da kuma ɗaya malamin namu, Malam Abubakar Hamza, wanda shi ma yake tare da mu tun farkon wannan shiri har zuwa yanzu don jin tattaunawa. Malamai, barkanku da sake dawowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allahu ta'ala zan fara fuskantar da tambaya ta zuwa ga Malam Magaji Zarewa don mu ji wai shin wane ne ya kirkiro bid'ar maulidi kuma a wace shekara?
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci, domin dukkan wani abu da mutum yake so ya kasance ya ɗora kanshi a kai, to yana da kyau ya san menene asalinsa kuma daga ina ya fito.
Na'am.
Ka yi wata shimfiɗa mai ban sha'awa sosai wadda ka ambato wasu lokuta wadda duk wata ibada da ake bautawa Allah da ita ta yo mururi da waɗannan lokutan.
Na'am. Na'am.
Shine tun daga kan zamanin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wa sallam.
Kaga in ka ce zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga kana maganar Alqur'ani, kana maganar hadisi.
Na'am.
Tunda zamanin manzo Allah Alqur'ani na sauka.
Na'am.
Ko dai manzo Allah ya shar'anta abu min qibali nafsihi, ya zama shari'a ne tunda da yawun Allah da yawun shari'a yake magana, ko kuma Allah ta'ala da kansa ya saukar masa da aya cewa abu kaza shari'a ne. Ka mana bayani ko bayani ya gabata cewa maulidi ba shi da tushe, ba wata aya da a cikin Alkur'ani da take nuni zuwa gare shi. Bayani ya gabata cewa cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani hadisi ingantacce, kai har na ƙarya da ake jingina shi ga manzon Allah babu hadisi, ko na ƙarya babu. Ko na ƙarya, kaga dai shine ƙarshen hadisi mara kyau. To ko na ƙarya ba za a iya ba, ba za a iya fito da shi ba. To haka nan kuma wanda suke tare da manzon Allah, sahabbai, su ma haka lokacin su ya wuce ba su yi maulidi ba, ko ba a samu wani tunaninsa daga ɓangaren su ba. Haka tabi'ai, haka tabi'ut tabi'un. Ma'ana dai abin da ake kira alƙurunul mufaddala a cikin musulunci, zamaninnika, lokuta waɗanda suke masu fifiko, waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi cewa su ne mafi alherin lokuta. Haka suka wuce kaf, ba a san shi ba. To tambayar a nan shi ne,
Wannan maganar masu yin maulidi masu san haka.
Masu maulidin masu sallama da cewa ba ta da tushe, Annabi bai taɓa yi ba, bai taɓa cewa a yi ba.
Amma dai su suna ganin dai kawai dai abu ne Su suna ganin dai duk da hakan dai ba laifi tun da dai san dai Annabi ake nuna
A lallaba a yi ba. Yawwa, tun da dai harka ce ta san Annabi, a lallaba a yi. To tambayar shi ne, malamai ne suka kirkiro wannan bid'ar ko kuwa wasu shugabanni ne, ko kuwa suwaye? Kaga tana da muhimmanci. Kuma a wane lokaci? Mutanen da suka kirkiro wannan bid'ar wasu mutane ne waɗanda suka kafa wata daula, daular da takenta shine ƙin Allah da ma'aikin Allah. Za ka yi mamaki.
To fa, su suka sa kansu taken haka?
Haka takensu yake. Takenta shine ƙin Allah da ma'aikin Allah subhanahu wa ta'ala.
To amma har suka kirkiro maulidi kuma na nuna son manzon Allah sallallahu
Yawwa, to wannan daular za mu zo kan wannan maganar da kai. Wannan daular ita ce daular da ake kira daular Ubaidiyya, wadda ta fara mulkinta daga shekara ta 299 zuwa shekara ta 300. Ma'ana suka fara mulkin tsakanin shekara ta 299 da shekara ta 300 zuwa shekara ta 567. Su ne farkon mutanen da suka fara yin maulidi. Kaga kenan bayan hijira fa da shekara 300 dimdim.
Duk ba a maulidi a wani lokacin.
Shekara 300 kwata-kwata ba a san wani abu mai suna maulidi ba. Su suka kirkiro kayansu, suka jingina saboda wata manufa da suke ɗauke da ita. Su wa'innan mutanen irin 'yan shi'an nan ne masu gafin bala'i.
To fa.
'Yan shi'a ne masu gafin bala'i wanda zahirinsu suna nuna cewa su mutanen kirki ne, amma baɗininsu bala'i ne a cikinsa zankam. Wa'innan daular Ubaidiyya din su ne wa'inda suka fara maulidi. Kuma abin da zai baka mamaki, ba wa fa maulidin Annabi kaɗai suka fara ba. Amma kafin ko in ce kan da cika magana da yawa, kamata yi mu koma cikin malaman tarihi mu gani me suka faɗa a kansu. Al-Imam al-Maqrizi, wanda yake ba Misri ne, ya mutu shekara ta 845. Kaga yana kusa kusa da lokutan karewar daular su, kuma dan Misira ne, kamar ɗaya da Malam Abubakar ya mana bayani a wani zama da muka yi. Idan haka kuma Misira tana cikin abin nan ɗinsu, Tana cikin inda suka mulka da daɗewa, kuma tana cikin guraren da suke yin irin wa'innan abubuwan.
Inda suka mulka.
A cikin littafinsa Al-Mawa'iz wal I'tibar bi dhikri al-Khitat ya yi bayanin wato irin wato maulidin da su wa'innan daular Ubaidiyya din suka ƙirƙira. A cikin ɗaba'ar da yake da ita, shafi na ɗaya, a mujalladi na ɗaya, shafi na 490, inda yake cewa: wa kana lil khulafa'il fatimiyyin.
To su ne dai Fatimiyun, ana ce musu Abbasiyun, ana ce
Yawwa. Suna kiran kansu da Fatimiyun.
To za mu zo mu tambaya kan wannan, amma dai mu ci gaba da bayani.
Yawwa, to su wa'innan Ubaidiyun ɗin yake cewa kana lil khulafa'il fatimiyyin fi tuli sana a'yad wa mawasim, wa hiya mawasimu ra'si sana. Ma'ana yake cewa Su waɗannan mutanen ba wai maulidin manzon Allah sallama suke da shi ba, a'a, a cikin shekara gaba ɗaya suna da wasu idi idi da wasu bukukuwa waɗanda su suka ƙirƙira da kansu. Iya tsawon shekara wata 12, duk wata suna da abin da suke yi. Duk wata, duk kuma wasu kwanaki a cikin watan suna da irin maulidi ko kuma wasu tarurruka da suke yi. Ice akwai mawasim na ra'asas sana. Kaga shine me?
Kamar cikar shekara da ake cewa.
cikar shekara.
Ko farkon sabuwar shekara.
Yawwa.
Irin dai yanzu dai yadda ake kamar na Kirsimeti da kuma bikin sabuwar shekara.
Bikin sabuwar shekara.
Kirsimeti 25 ga watan Disamba.
To wannan shine a ra'asas sana din.
Na haihuwa.
Kaga kenan yanzu ka ce Kirsimeti, kaga kenan Kiristoci suna da shi.
Su Kiristoci suna yi guda biyu ne aiko.
Yawwa.
Suna yin haihuwa Annabi Isa 25.
Isa da kuma yawwa da kuma
Sabo bikin sabuwar shekara kuma 1 ga watan January.
To yanzu kaga misali suna da na ra'asus sana. Ra'asus sana shine cikar shekara.
1 ga watan Muharram.
Mumtaz.
Ko sabuwar shekara.
Sannan suna da na awwalul am.
Ok, to ra'as sana wancan kenan, ƙarshen shekara ta ƙare.
Yawwa, shine cikar shekara ta ƙare. Shekara ta ƙare. To suna da Za a yi fati, za a yi idi, za a yi waye biki a wannan lokacin.
Za a yi fati.
Su suka ƙirƙire shi a matsayin kamar wata ibada ce. Sannan da na farkon shekara, awwalul am.
1 ga watan Muharram.
Abin da zai baka mamaki shine me? Wa yawmu Ashura.
To suna kuma da bikin yawm Ashura.
Suna da biki na ranar Ashura. Kaga kenan anan ashe ranar Ashura ma su ne suka kirkiro ta.
Su suka fara yin ta kenan.
Su suka fara yin ta. Babu wanda ya san wata ranar Ashura kafin wannan lokacin da shekara 300.
To sai su.
Su ne suka fara kirkiro bakin cikin ranar
Da shi da yawm Ashura da maulidi tafiya su ɗaya. Tare ake kiransu.
Ranar da maulidi da Ashura da tafiya su ɗaya. Sai ya ce wa maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da Maulidin Manzon Allah, wa maulidi Ali ibn Abi Talib.
To da maulidin Sayyidina Ali.
Da maulidin Sayyidina Ali, wa maulidin Hassan wal Hussein alaihi salam, da maulidin Sayyidina Al-Hasan da maulidin Sayyidina Al-Hussein, wa maulid Fatima az-Zahra, da maulidin Sayyidatina Fatima az-Zahra, wa maulidin Khalifa al-Hadir, da kuma maulidin shugaba mai ci a wannan lokacin.
Kowane shugaba ya zo shi ma za a yi bikin ranar haihuwarsa.
Duk shugaban da ya zo Yawwa, shi ma za a yi biki na ranar haihuwarsa. Kana bi na aiko?
Na'am, da haka duk waɗannan su a gurin su kusan an daidaita su a matsayi kenan.
Mumtaz.
Za a yi bikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na haihuwarsa, a yi na Sayyidina Aliyu, na Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini, Fatima, sannan shi na shugaban nasu.
Yawwa, wanda kaga wannan zai fitar maka da wani abu. Me yasa ba za a takaita akan manzon Allah ba?
Gaskiya ne, da an takaita a shi sai a ce
Kaga abin da Laraba suke cewa, inna wara al-akmati ma wara'aha.
Wara'aha.
Akwai rina a kaba.
Gaskiya ne.
Eh, akwai shehun kenan, akwai abin da ake nufi.
Yau ma fa haka lamarin yake.
Yayi ko?
Banda na annabin da kuma na har na shehunan da suka wuce a kwanakin nan haka.
Mumtaz. To kaga
Su ma ana nasu.
So
Sharrin biɗa kenan.
Abin Ya ƙara faɗi.
Haka ne. Ma'ana Mabiyansu da suka zo a baya kenan da suka ɗauki bidan maulidin.
Kusan kowace ɗariƙa misali tana yin maulidin shehinta ko shugabanta. Sa'an nan shehunansu na ƙarshe-ƙarshen nan, shehi yana faɗuwa shi ma Ƙirƙiri maulidi.
Shi ma sai a ɗora nashi. Kaga al-ma'asi tuwallidu ba'daha ba'dan.
Ba'dhan. Gaskiya ne. Haka Can ana Fatimiyya sai suka ɗauko na manzo Allah kawai, su shehunan ɗariƙu kenan.
Haka sako yake.
Sai suka ɗauki maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar na Ali da Hussein da sauransu, tunda wannan yana nuna shi an ci kai tsaye.
Da Fatima da Hassan.
Shi an ci ne.
Amma wannan ma dai shi an ci ne a ɗan dunkule, ba an kada dai da shi wani, amma sai aka ɗauko shi aka ɗan ɗaɗɗo sana.
Yawwa, haka ake wajiha da wanda ake so ya zama shine bango, sai a sa shi ya zama shine mudubi.
Da haka ba wanda dai zai ce dan
Yawwa, sai a ɓoye a ƙarƙashin shi, sai kawai a riƙa sako abubuwan duk da ake so a sako. Yawwa, to bara mu je kan daina tsaya in ta tahlilat. Wa lailatu awwali Rajab.
Bayan maulidi, maulidi kenan.
Shi ita ma su suka ƙirƙiro ta.
Bayan maulidi yanzu an shigo kuma bukukuwa, Wasu bidi'o'in da suka kirkiro su ma.
Wasu bidiyoyi.
Shi kuma Me yasa ake yin shi?
Yawwa, shi kuma kaga lailatu awwal Rajab, inda zaka tuna a can farko a zaman mu an kawo wasu bidi'o'i waɗanda Malam Abubakar Hamza ya mana bayanin cewa 'yan Shi'a sun kirkiro idi idi da wato bukukuwa sun fi 100. To wa'innan suna ciki da farkon watan Rajab. Ban tsaya akan me yasa suke yin shi ba, amma dai suna yin biki a wannan lokacin.
Ka gani, wa lailatu nisfi
Ba kuma shine na
Juma'ar farko ta watan Rajab.
Juma'ar farko ba?
Watan Rajab.
Da kuma Alhamis ɗinta da za a yi azumi.
Yawwa, to ita ce bayan sun yi wannan sallolin kenan da muka ambata a baya suna yi. To wa lailatu nisfihi, da kuma idan Rajab ya yi rabi, to a nan ma akwai wasu wani biki da ake
Ya raba daren
Salatul Raghaib.
wanda shine da ƙarshe sai a wata salatin raga'ib. Wa mawsumi lailatul Ramadan, sannan kuma da biki na daren farko shi kuma na watan Ramadan. Wa ghurratu Ramadan, da kuma me kenan? Shine tsakiyar watan Ramadan. Wa simat Ramadan, aka zo wato irin kamar ka ce goshi goshin ƙarshe ƙarshen Ramadan. Wa lailatul khatm, in aka zo kamar 29 za a yi khatma, nan ma akwai biki. Wa mawsum idil fitr, to kaga a nan gurin kuma akwai banda idil fitr da muke da shi, ka gane, kaga mu idil fitr ɗin ne, to su kuma suna da wani abu su ma da suke kakkarawa a kai. Wa mawsum idin nahar, ka gani, sa'annan kuma wa idul ghadir. Kaga idul ghadir.
Ghadir can dai Ghadir.
Yawa, Ghadir Khum, wanda ake yin 18 ga watan Zulhijja.
18
Wa kiswatu shita wa kiswatu saif. Wa mawsum fatih al-khalij. Wa yawm nawruz ko nuruz, wa yawm al-ghatas, wa yawm al-milad, wa khamis al-adas, wa ayyam rukubat. Wato abubuwan suna da yawan gaske.
To lalle, to ina ga bar mu da takaita waɗannan kan mu shiga da zurfi cikin abubuwan nasu.
Yawa, to su duk waɗannan daular Ubaidiyya Su ne suka kirkiro waɗannan, su suka kirkiro maulidi.
Su suka kirkiro su waɗannan.
Ina ƙara nagnatawa, ina ƙara akadawa.
Haka duk wanda yake maulidi ya san ta ina ya samu. Ba koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwa ce ta wannan daula.
Yawwa, ya san ta ina ya samo Daula ce.
Da za mu zo mu ƙara jin wannan daular, menene aƙidinta wanda ya sa muke ganin cewa daula ce ta mujirmai, daula ce ta lalatattun mutane, ba masu san Annabi sallallahu alaihi wasallam a hakika ba. To za mu dawo kan Malam Abubakar Hamza domin mu ji ita wannan daula, menene manya-manyan aƙidin da take tafiya a kai, wanda wannan aƙidin ne ya sa muke ganin malamai suna ƙoƙarin ma fitar da su daga cikin addinin Musulunci, wanda wannan ne zai sa mutum ya kalla shin wannan daular ya kamata a karɓi addini da gurinta ko bai kamata a karɓi addini a gurinta ba. Me ya aƙidar ita daular Ubaidiyya a taƙaice?
Na'am. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, lallai wannan tambaya da kai kan aƙidu na wannan daula wacce ta fara asasuwa kamar yadda Malam Magaji ambata, musamman a yankin Almaghribul Arabi bayan an kore ta daga Almashriqul Arabi, ta fara asasuwa a kamar 299 zuwa 300 dai sun samar da wani garinsu da ake kiransa Mahadiyya. Sa'an nan kuma suka yi rayuwa na dogon lokaci a wajen har kamar 354 suka koma yankin Misra, suka buɗe Misra. To a wajen kuma har suka ƙirƙiri maulidi. A Misra aka fara maulidi, shi yasa Ibn Taymiyya yake maganin cewa sun yi kusan shekara 200 a Misra suna mulkan Alkahira. Daga in ka duba lokacin da daular ta yi inkiradi a hannun su Salahuddin al-Ayubi, su Mahmud da sauransu da 'yan uwansu, za ka samu cewa sun samu shekara 200 da 'yan wasu shekaru kaɗan a yankin Misra ɗin kenan. Dan ba daga lokacin da Ismailiya ko Ubaidiyan ta fara bid'ar kuma ta fara ba, sai lokacin da suka koma suka asasa Madinatul Qahira da sauransu. To dai banda wannan bid'ar, sun kirkiro bid'o'i cikin aƙida, sun kirkiro bid'o'i cikin ibada, sun kirkiro bid'o'i a cikin addini a fagage da yawa, wanda kuma su ne malamai da suka kalle su sai suka fahimci wannan fa sun zo ne su rushe addinin Musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya zo da shi, ubangijinsa ya saukar masa da shi cikin Alkur'ani da kuma hadisai da suka zama bayani na ayoyin Alkur'ani. Tabbas dangane da bidiyoyinsu na aƙida akan Ubangiji da kansa, kusan suna da munanan aƙidu a kansa, sa'an nan kuma akan imaminsu wanda shine imaminsu na bakwai, tunda dama ita Ubaidiyya salsalan aƙidar ta yana farawa ne daga limamin su na bakwai, wanda daga nan dama Shi'a Ismailiya ta bambanta da Shi'a Isna Ashariya, imam na bakwai. In ka ce Ali bin Abi Talib na farko, Alhassan na biyu, Alhussein na uku, Zainul Abidin wato Ali ibn al-Hussein a matsayin na huɗu, sa'an nan ka faɗi Ja'far Muhammad, sa'an nan ka faɗi Ja'far, wannan na shida kenan.
Muhammad bin
To daga nan Sai ya zama Ismailiya wasu sun ce sai Ismail. To Ubaidiyya kuma akan wannan ta tafi, sai ya zama shine shugabanta ko kuma imaminta na ƙarshe wanda suke ga cewa shine Mahadi. Yayin da shi yasa suka asasa garin Mahadiya a Maghrib din kenan. Su kuma Isna Ashariya sai suka ci gaba, ba Ismail suka faɗa ba, suka ce wani ɗan uwansa ne, imamin su na bakwai, na takwas, har suka je imamai 11. To dangane da wannan imamin nasu na farko dai suna cewa makhluqun min nurillah. Shi shugabansu Allah ya halicce shi ne daga haskensa. Kuma suna cewa Allah ya yi hululi, ya sauka cikin wannan imamin nasu, ya haɗe da imaminsu. Kuma duk wata falala da ta zo a cikin Alkur'ani ko hadisai kawai suna mayar da ita zuwa ga Imam. Duk wani abu, duk wata aya, duk wani hadisi da ya zo da wani falala, to za su yi tawilin ayan bi ma'ana hal batin cewa falala ce ta limami. Kuma ayoyin da misali zaka ji ana wajhullah, yadullah, suna fassarawa cewa shi wannan limamin nasu ake nufi. Kai lamarin su ya kai a babin asma wa sifat, suna cewa shi wannan shugaban nasu duk abin da zaka ji na alwahid, al-ahad, al-fard, as-samad, al-muntaqim, al-jabbar, al-qahhar, duk sifofin Allah suna cewa, tunda sun ce Allah dama ya hululi cikin don haka shi yasa wani mawaƙin su yake cewa yana sifanta al-mu'izzul ubaidi, ma shi'ta la ma sha'atil aqdaru fahkum fa anta al-wahidul qahhar. Har waɗannan sifofin da wato zaka ga cewa min akhassi sifatillah, tunda limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar, har al-qahhar wannan sunan suna ce na shugabannin nasu ne. To haka dai a babin asma wa sifat suke. Kuma a sauran abuwa, misali ɓangaren bauta, tauhidul uluhiyya da sauransu, nan ma suna wajjaha ibadodinsu zuwa ga shugaban nasu. Wa amma za'amuhum bi annahu ilahun fa yadhhar min aqwali wa af'ali du'atihim wa ash'arihim. Masu da'awansu da suke yada su su shiga garuruka suna da'awa, suna yin da'awa ne a zo a yi bautawa shugabannin nasu. Kaga kenan
ma'ana a kowane zamani khalifan da yake shine khalifa na wannan daular, shi ake ƙoƙarin ba wani sifofin.
Eh, sosai.
Ko wani guda ɗaya ne suka ware
asali na bakwai ɗin nan wanda shine mahadinsu. So za a yi ta tura masu da'awa suna bautar da mutane zuwa ga
Kuma shi na bakwai ɗin dai a tarihin musulunci ai malami ne na gaske na ahlus sunna, ba dan wani ɗin su ba ne ko tunda ba jikan Jafar Sadiq ba ne.
Asali Ismail, kusan wasu ne ma suka ce Ismail ne ya kamata ya zama shugaban. Amma wasu abin da suka ce shine ba shi ya kamata ya zama ba saboda ya rasu a rayuwan Mahaifinsa.
babansa.
Sai suka ce don haka abin ya kamata ya zama ya tafi zuwa ga ɗansa. A taƙaice suka yi Zuwa ga ɗan uwansa.
uwansa kenan ko? Guda biyu ne ko a lokacin
Su Isna Ashariya zuwa ga ɗan uwansa suka yi tahwilinta, yayin da su kuma waɗancan suka ce a'a, ai shi ɗin kafin rasuwansa kuma ya bar ɗa, don haka da ta tsallake shi ya zama ya rasu a rayuwar mahaifinsa, to abin ya tafi zuwa ga zuwa ga ɗansa.
sai suka riƙi ɗansa ya ci
A taƙaice
haka duk wannan sifofin shi suke ba wai duk wani shugaba nasu in ya zo ba.
A'a, da ƙarshe kuma duk wani shugabansu ko khalifansu suna bashi wannan. Ai yanzu waɗannan baitocin ana faɗan su ne daga cikin khalifofi da aka yi a wannan daula ɗin ta Ubaidiyya. Akwai su ne dama zaka ji alqab ɗinsu, almuntasir lillah, alhakim li amrillah, almu'izzu li dinillah. Zaka ji duk khalifofin nasu waɗannan su ne alqab ɗinsu. Mutum ya shiga cikin littattafan firaq ko littattafan tarih, za ga cewa in ana maganar Abbasiya kuma aka yi maganar wanda ta balle mata ta asasa daular ta Ubaidiyya, zaka ji sunayen khalifofinsu. Misali aqaidu thalath wa sab'in, duk haka sunayen su yake karewa. Don haka ba wai kawai imamin ake bashi wannan ba, ko wannan din yana faɗa ne ga almu'izzul ubaidi. Sa'an nan kuma wani mawaƙin nasu yana faɗan, yana yabon shi almu'izz ɗin, yace hadha amirul mu'minin bi majlisin absartu fihi alwahya wat tanzila wa idha tamathala rakiban fi mawkibin ayantu tahta rikabihi jibrila. Takaice dai suna da wuce gona da iri kan jagororinsu umuman.
Wala kafin ka ci gaba, abin mamaki a nan gurin shine kana magana cewa fa waɗannan mutanen daga cikin sunan kamar yadda malai faɗa Fatimiyun, kana magana cewa jikokin Fatima ne, yar gidan manzo Allah sallam, duk kuma su ne suka zo da waɗannan aƙidan haka mutane ce jikokin Fatima.
Lallai suna da'awar cewa nasabar su tana da alaƙa da Fatima, suna wannan da'awar, amma maluman da suka san ilimin nasaba sun tabbatar da ƙaryansu. Kawai da'awa suka yi suka jingina kansu zuwa ga wato 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma nasabar su kan bata inganta zuwa gare ta ba.
Ma'ana kamar yadda wasu daga cikin Shi'a suke da'awar limamansu da Ahlul Baiti ne, jikokin sulala ne manzo Allah, su ma kenan ba gaskiya ba ne kenan.
Sosai.
Ma'ana shi wannan Ismail ɗin ɗansa ɗin da ya rayu ba ƴaƴansa ba ne, sulala sulala suke ta haihuwar har aka samu waɗannan limaman nasu kenan.
Wato su wa Malam Abubakar Kutse.
Na'am.
Su daular Ubaidiyya ɗin nan, asalinsu kamar yadda malaman nasaba suka faɗa, kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, dukkan kusan malamai masana nasaba na tarihi sun ƙaryata su cewa kwata-kwata waɗannan mutanen ba su da wata nasaba da gidan Sayyidina Ali.
Da haka kar mutum ya juya kamar duk wannan abu ana nasabtawa ne ga wasu jikokin manzo sallam, wasu mutane ne makaryata suka zo suka rabe da Ahlul Baiti, kirkiro waɗannan ɓarnar suna cewa su jikokin Fatima ne.
suka rabe da Ahlul Baiti, suke rabe da Ahlul Baiti, suke cewa su jikokin Fadima ne.
Na'am.
Amma asali malamai suka ce asalinsu, ma'ana nasabarsu, tana komawa ne zuwa majusanci ko yahudanci. Tana komawa ne kan wani mutum mai suna Maimun ibn Disan al-Qaddah.
Na'am.
Shi wannan Maimun ibn Disan al-Qaddah din, shi bara ne, maula ne na Ja'faru Sadiq, wanda shine baban wa?
Baban shi Ismail.
Baban wato Yawwa. Kaga shi Ja'faru Sadiq ibn Muhammad ibn Ali Zain al-Abidin ibn Hussein ibn Ali ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu an.
Na'am.
Kaga shine imami na biyar kenan a cikin jerin gwanan abin nan ɗinsu ko na shida.
Na shida, na'am.
Yawwa. So saboda haka da shi wannan baransa ne, so ta ƙarƙashin shi suka tasatturi. Shi Ubaidullah ɗin da ake jingina wannan daular Ubaidiyan zuwa gare shi, jikan wannan Maimun ɗin ne. Ka gane ko?
Na'am, eh.
Yawwa. To daga nan kuma shi kanshi Ubaidullah ɗin, bayan sun yi abin da suka yi a can, wato abin nan ɗin ga Khulafa Banil Abbas, suka gudu suka koma Maghribul Arabi.
Sun musu tawaye.
Bayan sun musu tawaye, kamar yadda Malam Abubakar ya ishara, suka gudu suka koma Maghribul Arabi, suka je suka assasa daula a can. Sai ya kira kansa da Ubaid, amma malamai da suka san tarihi suka ce ƙarya yake, sunansa Sa'id. Duk yana yin wannan ne
Dan tun da ya san sunansa nan ya ɓaci.
Yawwa.
In ya je da sunan shi za a ce ai wannan Jikan maulan Ja'far ne.
In ya je da sunan shi za a iya sani. Yawwa.
Sai ya canza suna.
Sai ya canja suna, sai ya jingina kansa zuwa ga Sayyidatina Fatima, zuwa gidan Sayyidina Ali, ya ce ai su ga sulalarsu, ya faɗi abin nan ɗinsu da sulalarsu, amma dukkan wannan abin da suka faɗa ƙarya suke. Wata magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai kyau a karanto, suke cewa wa qad su'ila Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akan nasabarsu, cewa su wa'innan mutanen da gaske ne suna da dangantaka da Sayyidatina Fatima, 'yar Annabi Muhammad, matar manzon Allah, Yawwa.
Don kowa yana mamakin ɓarnarsu kuma a ce suna da dangantaka da ita.
Babu Alhassan da babu Alhussein suna da dangantaka da ita kamar yadda suke kiran kansu Fatimiyun. Fa ajaba bi annahum min afsaqin nas. Wannan shine amsa Sheikh Islam. Yace waɗannan mutanen suna cikin waɗanda suka fi kowa fasikanci a duniya cikin mutane.
Subhanallah.
Yace wa min akfarin nas, suna cikin mutanen da suka fi kowa kafirci a cikin mutane.
Iko Allah.
Yace wa anna man shahida lahum bil imani wat taqwa, duk mutumin da ya tsoma baki ya ce musu wa'innan mutanen suna da imani ko suna da tsoron Allah, aw bi sihhatin nasab, ko kuma ya inganta nasabarsu zuwa ga Sayyidatina Fatima, yace faqad shahida lahum bima la ya'lam, ya sa baki cikin abin da bai sani ba. Yace wa qad qala ta'ala wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wa qala ta'ala illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ya kawo ayoyi da suke nuna cewa kar ka faɗa abin da baka sani ba. Da haka malamai suka ce wa'innan mutanen, malamai gaba ɗaya, jumhurin malamai sun tabbatar da cewa munafiqun ne zanadiqa, munafikai ne, zindiƙai ne. Yuzhiruna al-islam, abin da suke bayyanawa a fili shine musulunci, wa yubtinuna al-kufr, suna ɓoye kafirci. Yace fa shahidu lahum bil imani shahidun lahum bima la ya'lam. Da haka duk mutumin da ya sake ya musu shaida cewa muminai ne, to ya faɗi abin da bai sani ba.
Wato kamar da yadda mala aka samu munafukai a zamanin manzo Allah sallam, za su zo su rabu da manzo Allah sallam a matsayin kamar almajiransa, ba kuma munafukai ne zagon gaske addini. Su ma a zamanin malamai manya an samu irin wannan, kamar shi Ja'far Sadiq, tunda malami ne na ahlus sunna daga ahlul baiti, an samu a cikin almajiransa zanadika, zindiƙai, munafukai, waɗanda sun zauna sun raɓe shi ne dama dan su ɗosani cewa suna da alaka da shi, kuma su koma gefe su taɓanna.
Munafukai ne. Kwarai da gaske.
Da haka su ma waɗannan irin wannan ne.
Irin wa'annan ne. Yanzu Malam Abubakar ya faɗi wata magana, yanzu ka duba ma shi ita la ma sha'atil aqdaru fahkum Fa antal wahidul qahhar. Ma'ana fa suna gaya wa halifansu, sarkinsu, abin da kaso shine yake faruwa, ba wai abin da Allah ya kaddara ba.
Ce abin da shine
Fahkum, dan haka kai hukuncin ka yadda ka ga dama. Fa antal wahid, kai ne kaɗaitaccen sarki, alƙaharu ko mai rinjaye.
To lallai Fasikai ne ba da wasa ba, kuma za mu so mu ƙara jin wasu daga cikin aƙidan nasu na kafirci, duk da dai lokacin namu ya ƙurace.
Yanzu wannan bai isa kafirci ba?
Yanzu za mu yi hutun robar lokaci.
Haka ne.
Idan muka dawo za mu saurari ƙarin bayani daga bakin Malam Bakar Hamza kafin mu shiga gaba ta gaba a cikin tattaunawar tamu. Da wannan nake cewa masu kallo da sauraro, kada a yi nisa da akwatin gidan talabijin, za mu dawo domin ɗorawa akan inda muka dakata. A kasance tare da mu.